Wato Pi Network wata siyasar duniya ce. A kowane hali, a kowane yanayi, a kowace ƙasa, a kowace gwamnati, power ake biɗa a halin yanzu. Wanda kuma babban abin da zai baku power shine kuɗi. Idan har kuɗinku zai iya samun ƙima da daraja fiye da kowace ƙasa, to lallai za ku iya anshi power ta duniya. Wannan dalilin ne ya sa kowane country wanda yake son ganin cewa ya mulki duniya, ya jagoranci al'umma da power ta ƙarfin iko, to zai yi ƙoƙarin ganin ya ainihin ƙara ma kuɗin shi daraja da value da kuma ƙima a duniya baki ɗaya. Wannan dalilin ne yasa aka ƙirƙiro Pi Network, wanda akwai siyasar duniya a ciki mai ɗimbin yawa. Sai dai mu ba ruwanmu da irin siyasar da ke ciki ta wani ɓangare, ko kuma in ce kasantowar muna da damuwa da irin ƙarfin ikon da wasu sauran ƙasashe za su iya samu su mulke mu da shi. Hakan ya sa mun rungumi Pi Network, muke ganin shi a matsayin wani abu mai matuƙar value da ƙima wanda ba ma buƙatar a bar mutanenmu a baya. To amma abin da zai baku mamaki shine, duk da cewa wannan rayuwar siyasa ce kuma politics ce, kuma kowa da iya binciken shi da kuma fahimtar shi. Wannan dalilin ne yasa za ka yi ta samun mutane waɗanda suna da ilimin blockchain technology, suna da ilimin cryptocurrency wasu daga ciki. Hakan yasa suke ruɗar mutane da cewa su sayar da Pi Network ɗinsu domin zai ci gaba da rage value kuma ba zai samu wata kima a duniya ba. Wanda wannan ya sha bamban da bincikenmu da kuma tunaninmu a hankalce. Duniya kullum ci gaba take yi. Mun faɗa cewa a irin tsarin da cryptocurrency yake tafiya a halin yanzu ba zai taɓa ɓullewa ba, kuma ba za a taɓa cimma nasara a cimma abin da ake so ba. Abin da nake nufi shine Bitcoin da kuma sauran altcoin, wato sauran coins waɗanda suka biyo bayan shi, ba za su taɓa zama legal tender a duniya ba. Ma'ana a samu wata ƙasa ta ce wajibin 'yan kasuwa ne sai sun yi amfani da shi, ba zai yi ba. Ko kun san me dalili? Saboda wannan law of demand and supply, wannan demand ɗin wato yana faɗuwa yana tashi, yana muguwar faɗuwa yana mugun tashi. Me yasa? Saboda kuɗi suke juya shi. Duk lokacin da ya kasance kuɗi suke juya kuɗi, sannan kuma ba wani abu wanda ya shiga shamaki tsakaninsu, to tabbas dole ne masu kuɗi su ci gaba da juya wannan kuɗin, kuma ba wanda ya isa ya dakatar. Da wannan dalilin ne yasa da an samu wanda yake da matuƙar kuɗi ya yi magana kan Bitcoin, kafin ka ankara zai tashin gwauron zabi, ma'ana tashi irin wanda baka tunani kafin ma ya saka kuɗin shi, saboda power of money. Wannan dalilin yasa aka zo da tsarin Pi Network wanda zai tafiya a tsarin Web3 kuma zai canza akalar cryptocurrency. Wannan dalilin ne yasa har yanzu Pi Network ba su taɓa mayar da hankali kan farashin da Pi Network yake da ba. Yana tashi, baya tashi, ba su taɓa magana ba, ba su damu da shi ba. Saboda me? Saboda ecosystem, wato wannan utilities ɗin waɗanda za a riƙa transaction da su, da waɗannan applications ɗin waɗanda za a riƙa hada-hadar Pi, a riƙa saye da sayarwa, ya zama tattalin arzikin duniya, ya zama kuɗi mafi ƙarfi, mafi daraja wanda za a buƙata a duniya. Zai maintaining wani value wanda ba a taɓa samun kuɗi da suka yi maintaining value kamar wannan ba. Amma mutane da yawa suna ci gaba da deceiving ɗin mutanenmu. Kada ku manta, expert in cryptocurrency, expert, ina ce expert, I mean waɗanda suka san ainihin cryptocurrency, suka san ainihin game ɗin, yes, suka san cikinta da wajenta, suka san fundamental analysis, suka san technical analysis ciki da waje. Me suka fito suka ce a lokacin da aka fara Pi Network? Cewa suka yi is not part of cryptocurrency. Wannan ba cryptocurrency ba ne. Hasali ma wasu cewa suka yi Ponzi scheme ne, wani abu ne na yaudara. Allah, da yawan su haka suka faɗa, kuma suna da yawa. Aka yi ta screenshot ana yaɗawa. But today me yake faruwa? Sun fito sun ce a'a, Sun fito sun karyata maganar su? Sun fito sun ce ku yi? Sun kasa, which is and is nothing. Ba abun da zai kara ma dan ka fito ka yi magana. Za ka ma ƙara samun masoya. Bai wuce a ɗauki maganar ka ba a ɗan trending da ita, a ce da ka ƙaryata, yanzu kuma ka fito ka bayyana. Amma da yawan su they can't, ba sa iyawa. Wannan shine ya bambanta mu da su mafi yawanci. Idan muka ce ƙarya ne, muka ga gaskiya ne, za mu fito mu faɗa. So haka zalika wasu suke deceiving ɗin mutane, "Go and sell your own." In ka ce wai kana tsaya har lokacin da Pi zai tashi, you are deceiving yourself. Alhaji, why are you deceiving people? Me yasa? Saboda kawai wai kana kwatanta shi da knowledge inda kake da shi a yau, while kuma duniya ta wuce nan. Me ka sani game da Pi Network? Me ka sani? Me bincikenka? Wani research ka yi? Ka fito ka bada full detail. Abinda suka yi wanda ya kamata a yaba, ka yaba. Abinda suka yi na kawo ci gaba, ka kawo ka faɗa. Alhaji, sun canza crypto world gaba ɗaya, sun canza industry ɗin, sun canza format ɗinta, sun ba da manya-manyan opportunities, mutane sun samu kuɗi a industry ɗin, sannan kuma sun shigo da mutane saboda su ne suka kawo mining a waya. So sun kawo massive progress a cikin wannan industry ɗin. Don haka idan har za ka buɗe tunaninka, pioneer, ka gane cewa duk masu deceiving ɗinka cewa ka sai suwa ko kuma suna so su sa kai da ka sani da ka sayar inda aka fito, wallahi kana deceiving ɗin kanka ne. Allah ya samu dace. Mu ba abin da za mu yi illa mu ci gaba da faɗa muku cewa ku yi holding ɗin abinku, lokaci zai yi magana, lokaci zai yi magana. Amma maganan wai a sa ka sayar, wai ko a tuwa a ce wai ai ana deceiving ɗinka ne, wayanda suka ce sayar ba su da knowledge in crypto ko something like this, you are deceiving yourself. Ka ɗauki maganar mu, ka ɗauki maganar su, kowace ka yi amfani da su is your own. Mu dai shine iya abin da za mu iya cewa a gare ku. Ina muku fatan alkhairi.